Cikin 'yan makonnin nan an samu yawaitar gobarar iskar gas a wasu sassan Najeriya, lamarin da sau tari kan jawo asarar rayuka da kuma dukiya. Masana harkar iskar gas ɗin kan danganta lamarin da sakaci da kuma rashin bin ka'ida, musamman ga kamfanonin sayar da gas da ma na masu amfani da gas a gidajensu. To sai dai kuma don magance yawaitar wannan ibtila'in nema yasa yanzu haka hukumar kula da albarkatun man fetur wato DPR shirya taruka na faɗakar da kamfanoni irin illar da ke da akwai, inda aka shirya irin wannan taro a Yola. A wajen taron, masana sun ankarar game da hatsarin da ke da akwai da kuma hanyoyin magance su.
We all advise you as managers that wherever your staff work, they must be very, very careful in handling their activities.
To wai ko menene tasirin wannan taro a yanzu? Alhaji Sadiq Ibrahim Danjuma, jami'in hukumar ta DPR a jihar, ya ce dole ne a tashi tsaye.
Kamar yadda muka saba ne, lokaci-lokaci mukan kira su da farko mu bayyana musu mahimmancin wannan sana'a nasu na sai da gas da ake girki da ita. Sannan kuma za ku yi mamaki ku ji cewa ta fi arha akan amfani da kananzir ko itace. To amma haɗuranta shine idan ba a yi hankali wajen sarrafa ta ba, abin da kowa ya sani ne, wuta zai iya tashi. Saboda ita iskar gas ba iska ne wanda za ka ganta ba.
Ko shin akwai wani hukunci da hukumar za ta yi wa kamfanonin sayar da gas da kawo yanzu ba su da rajista?
Eh, akwai matakin da muka ɗauka akan duk wanda ke hada-hadan sai da gas ɗin girke-girke ba tare da ya samu izinin saidawa ba. Da fari za mu buƙaci mu wayar musu da kai. Idan muka wayar musu da kai, muka nuna musu illan wannan kasuwanci ba tare da sun samu izinin yi ba, to daga baya za mu ɗauki matakin rufe waɗannan gurare na sai da iskar gas, wanda matakin zai kama ga mu sanar da hukumomin tsaro su je su yi awon gaba da su.
Baya ga sauran masu ruwa da tsaki, taron kuma ya gayyaci kamfanoni da ke da rajista. Ibrahim Jada na kamfanin Yola Oil and Gas ya bayyana yadda suka karɓi wannan taro.
To, taro dai ya amfana kuma mun ji daɗin abubuwan da aka tattauna. Abubuwa da dama an yi magana a kai. A baya duk wayannan abubuwa mun yi wasa da su, amma yanzu da abun da aka faɗa za mu yi ƙoƙari mu tabbatar an bi doka yadda ya kamata don illan amfani da shi.
Bincike dai ya tabbatar da cewa duk da yawan kamfanonin sayar da gas da ake da su a jihar Adamawa, alal misali takwas ne kawai ke da rijista, batun da Ibrahim Jada ya ce dole a faɗakar domin kaucewa fushin hukuma.
Muna ƙoƙari yanzu ne muke ƙoƙari mu haɗa ƙungiya da za a zauna a yi magana. Duk wani wanda baya da lasisin aiki, za mu yi ƙoƙari mu nuna, mu kai ƙaransu wajen DPR, mu nuna musu ga wayannan ba su da lasisi suna yi. Don ita harkar gas tana da illa sosai. Tana tafiya da anguwa ne, ba gida ɗaya take ƙonewa ba. So duk wani wanda ya karya dokansu da yake abun nan, mu za mu tsaya mu tabbatar an bi yadda ya kamata.
Abubakar Halidu, Voice of Arewa,